Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 23. Kafin su fara bayani, ta sanar da su ta san abin da yake tafe da su. Aliya sai kallon bakan matar take wacce babu alamun ɗigon imani a wajenta. Nan ta ce, "Zan yi miki aiki kuma za a sami biyan buƙata. Idan har buƙata bata biya ba, to ba daga gare mu ba ne, kin saba lamba ne. Amma matuƙar kika yi yanda na ce, to an wuce wajen." Kai Aliya take kaɗawa kamar ƙadangaruwa. Sannan sai bokanya ta ce, "Za ki kawo min cokalin da yake cin abinci da shi, a jikin cokalin zan yi aikin. Sai kuma ki mayar da cokalin a tabbatar ya ci abinci da shi, idan haka ta faru to ƙurun kus." Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Amatullahi da Aliya, jin wata gada zare da aka musu. Ita Aliya tunanin da ta fara, ta yaya za ta gane cokalin da yake cin abinci da shi, sannan har ta mai ta tabbatar ya ci abinci? Wannan ai abu ne mai wahala. Tana cikin wannan maganar murya bokanya ta katse ta da faɗin, "Ba ma magana a musa mana, komai muka faɗa sai an aikata, in ba haka ba akwai yiwuwar ciwon hauka ga mutumin da yake neman taimako a wajenmu kuma bai yi abin da aka ce ba." Din didim. Gaban Aliya ya buga da ƙarfi idan da suka ci ciko da ƙwalla. Minal. Raya mace ta saka hannu ta riƙe hannun Hajiya, wanda takaici ya saka Hajiya ta fashe da kukan takaici. Bata taɓa zaton akwai irin wannan ranar da Hamma ta ɗanta za ta riƙe mata hannu ba. Nasar da sauri ya fito daga motar ya nufe su yana faɗin, "Minal, ki saka mata hannu." Haka Minal maimakon ta saki hannun sai ta warɓar da hannun. Ita kuma Hajiya sai ta fara tunanin tunda Minal ta iya riƙe mata hannu ta warɓar, da alama ko marar na da ta yi ba za ta ajiye hannunta ba, za ta rama. Faɗa Hajiya take yi kamar za ta ari baki, sai Minal ta kalle ta ta ce, "Hajiya, da kin adana kalamanki, wataƙila nan gaba za su yi miki amfani. Don yanzu aka fara wasa. Sannan ki mayar da wukar, ni ba zuwa gidanki zan yi ɗaukar dankali ba. Amma ki sani, ɗan naki dai da ba ki son abin bare shi, shi zai tsara cire wasu kuɗin ya siyo, kuma muddin kuna so ku ci dankali sai dai 'ya'yanki su zo su soya, a tsakura muku. Da ni ba baiwa kuka ajiye ba." Tana faɗa haka ta juya ta shige gida. Baki saki Hajiya ta bi bayan Minal da kallo, yadda ta tafi tana karkaɗa mazaunai, irin na yaran da suka riƙa rashin ta ido. Nasib ne cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri Haji." Kafin ya gama faɗa ta katse shi da faɗin, "Haƙurin da ta mutu sadakan nawa ka bani? Kana raye za a yi min cin kashi, Nasir? Hanni matarka za ta ce wai za ta ke tsakura min abinci kamar wata almajira?" Shi dai baki yake bata, amma ta yi banza da shi, hatta motar tasa ta ki shiga. Na ta tare ta tafi gida, ta je tana ta kumbar baki, su suna taya ta. Sai dai ta shirya ta nufi gidan ƙawarta, mahaifiyar Minal, ko da ta je baki ba su gama watsewa ba. Wasu kuma suna ta shigowa yin Allah sanya alheri. Tana shigowa mummy ta hauyi mata lale marhabin tana faɗin, "Kaga manyan mata maganin ƙanana ƙanana. Kaga ƙirjin biki uwa amarya uwa ango." Dariya yaƙi kawai Hajiya ta yi, ta nemi guri ta zauna. Sai da aka kira magariba kafa ta fara ɗaukewa. Sannan Hajiya suka keɓe da Momi, Hajiya ta ce, "Ƙawata, akwai matsala wallahi." Cike da nuna damuwa Momi ta ce, "Subhanallahi, Allah ya raba mu da matsala. Me ya faru?" Hajiya ta ce, "Wallahi yarinyar nan Minal ina ga an samu wasu ƙawaye marasa imani da tarbiyya. Sun ba ta sabon darasi da shawarwari akan zaman gidan miji da kuma uwan miji. Gaba ɗaya ta sauya halayya." Mummy ta faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya miki wannan bayanin?" Hajiya ta ce, "Ni da ido na na gani." Ta faɗa tana kwashe komai ta faɗa wa Mummy. Mummy ta ringa tafa hannuwa tana sallallami tana faɗin, amma dai bata ɗauki shawarar ƙwarai ba. Hajiya sai ta gama yadda take zaton Mummy za ta ɗauki maganar, sai ta ga bai kai haka ba. Sai ta fara tunanin ko dai son kai ne. Hajiya ta ce, "Yanzu menene mafita?" Mummy ta ce, "To wace irin mafita kuma? Ai tunda haka kawai suka ɗora ta akan wata turba wacce ba tarbiyyar gidansu ba, sai dai a hankali a fitar da ita. Kin san yaran yanzu, dama fa kana tarbiyya sai kana haɗawa da addu'a, amma ƙawaye da abokai su ne matakin farko na warware saƙar da ka ɗauki lokaci kana yi. Shi yasa ake so iyaye suke saka idanu akan 'ya'yansu, su ga waye abokinsu kuma su waye ƙawayensu." Baki ta sake tana kallon ta, ai a ganin ta wannan son kai ne. Ta ɗauka mumin za ta kira Minal ko a waya ne ta kuɗinta mata ashar, ta ƙara fahimtar da ita matsayin Hajiya, amma sai ta ga abin ya sha bamban. Haka ta baro gidan ranta babu daɗi, tana tunanin mafita, don ba za ta ƙyale wannan abin ya tafi a haka ba. Amma za ta ɗauki mataki, kawai ba ta so ne mutuncin su yi rauni. Amma duk da hakan sai dai mutuncin ya gurɓace. Ko da Hajiya ta tafi, Mummy ta kira Minal ta fiɗe mata biri har wutsiya. Nan ta ƙara zuga ta da jaddada mata kar ta sake da sake jiki a rena ta. Kar ma ta yadda a ga makwancinta. Ta ƙwaci ‘yancinta, duk wanda ya ce mata kule ta ce masa cas. A haka rayuwar gidan Nasir ta ci gaba da kasancewa sai abin da Minal ta ce ake zartarwa. Don sun gama farfaɗa wa Nasir magani a abinci ya cinye. Yanzu sai abin da ta zartar ake yi. Sadiya ba ma ta su take ba, ta saka sana'ar ta a gaba. Duk inda Minal ta so takalarta da faɗa, ba ta kula ta.
Sai ta yi kamar bata ji ba. Gorin duniyan nan babu wanda bata mata ba, na cewa ai babu abin da bata sani ba game da halin gidansu. Kawai bata biye ta su faɗa ne dan tana tsoron komawa gida mahaifinta ba zai bari ba. Hatta abinci ita take auna wa Sadiya, tamkar ba ita ce uwar gida ba. Sannan a ba Minal kuɗin cefane ita a hana ta. Duk wani abu na bambanci ko rashin adalci shi ake yi a gida. Ita ta yi girki da gawayi, ita ta ɗora gas. Sannan ita Minal tana da mai wanke-wanke, almajiri, ita kuma Sadiya da kanta take yi. Hajiya sai da ta ga dankali da kayan shayi ya ƙare kaf, sannan ta ce Nasir ya siyo wani. Buɗe bakinsa ya ce, "Hajiya, yanzu idan aka ce zan na ke siyan ƙwai, doya, dankali da kayan shayi riɓi biyu, gaskiya za a samu matsala. Ga mota ta yanzu tana yawan bani matsala, sai kuɗin gyara take ci. Sannan yanzu Minal ba ta taɓa yin girki babu nama." Hajiya ta ce, "To me kake nufi yanzu?" Nasir ya ce, "Sai dai idan har kuna son dankalin su wasu suke zuwa suna aikatawa, sai Minal take ɗaukar musu suna kawo muku, kamar yadda Minal ta tsara. Amma na san ita Minal ba za ta girka muku ba." Da bala'i Hajiya ta ce, "Ba ta isa ba, dole ta girka. Dan na fahimce ka na rashin siya a can ka kuma siya a nan. Ni ma bana so ka wahalta aljihunka saboda auren ƙannanka. Amma dai tunda ita uwar manyance ba za ta bari a dafa a nan a bata ba. Dole ta dafa." Nasir jikinsa ya yi sanyi, hakan ya sa ya ce, "Ba komai kawai, zan saya muku." Ina barin gidan ta kira Minal. Tana ɗagawa ta ce, "Hajiya, yaya ne? Kalau ake kira na?" Ran Hajiya ya so su da ta ji wannan batu, amma sai ta ce, "Fitsararriya mai ido a tsakarka. Ina so in ƙara tabbatar miki da cewa ɗana ni na haife shi. Dole ya min abin da nake so. Gashi can zai siyo mana kayan kari, in kin isa mu zuba ni da ke." Tana faɗan haka ta katse wayar. Ta bi Minal da waya a kunne. A kufule Minal ta kira Nasir ta ce, "Yanzu kai baka isa da ƙannanka ba, saboda na ce suke zuwa suna mana girkin safe, kawai shine zaka je ka siyo wasu kayan saboda ka nuna wa ƙannanka ban isa da mijina ba, su rena ni? Na gode." Tana kaiwa nan ta fashe da kukan kisa ta kashe. Nasir ya kira ta yana ta aikin lallashi, ya ce ya fasa siyowa, zai tilasta su suna zuwa. Kawai Hajiya sai kiran Nasir ta gani, tana ɗagawa ta ce, "Yauwa, ka kira akan gaba. Dama yanzu nake son kiranka in ce mun fi son dankalin mai manya-manya. Doya kuma sabuwa muke so, ta fi daɗi." Nasir ya ce, "Hajiya, ya za a ce ni ban isa da su suna ba, bayan an ce babban wa uba, kawai suke zuwa gidana suna girkawa?" Salati ta hau yi, ta kashe suka hau jajantawa ita da su Husna. Hibba sai ɗurawa Minal ashar da ke yi, suna cewa ta mallake musu ɗan uwa. Hajiya ku hadda kukan takaici wai an fita iko da ɗanta. Washe gari suka ƙi zuwa, sai Hajiya ta yi musu tuwon shinkafa suka ci kaɗan. Sun saba da kayan dankali da ƙwai da shayi mai kauri, yau kuma sai bunu suka sha, wato Lipton. Haka suka yi ta mita, wata washe garin sai suka kwashi kafa suka tafi gidan. Sun daɗe zaune a ƙofar ɗakin Minal suna jiranta. Kafin ta fito a shalake, ta ba su kayan da za su yi aikin. Kuma dan takaici ta ce kar su taɓa mata kuka gas. Ta ce su yi da gawayi. Haka suka yi wahala suka gama, ta zo ta ɗoro musu kayan shayin kamar ƙullun roƙo. Kuma a waje ɗaya ta haɗa musu madara da milan. Ba su gama sanin ba ta da mutunci ba, sai da ta ce sai dai su koma su kawo kwanan da za a zuba musu, ko a zuba a leda. Haka suka tafi suna ta tsine mata. Har da uwarta sai da suka tsinewa. Haka ma Hajiya ta dinga zaginta da ta ga kayan shayin. Ta ɗauko wani rangwame man filas ta ba su. Suna kaiwa Minal ta tsakura musu a ƙasan kwano, ko Hajiyar ba zai iya isa ba bare su. Haka suka tafi ransu duk a ɓace. Sai da suka je sai suka fara zancen da a ce Sadiya ce ta samu wannan damar da ba za ta musu haka ba. Kullum haka suke zuwa su girka, ta ba su tafi, dama yanzu da kwano suke tafiya. Sadiya kuwa babu ruwanta da sabgar su. Ko nasa rabin da ya taka kafarsa a tsakiyar falon ta ma tun kafin Minal ta tare. Bari a yi zancen biyan haƙƙi. Ga cikinta ya tsufa tana dab da haihuwa. Wata ranar Laraba sai kawai Minal ta ce, Nasir ya sa masu aiki su buga kicin na langa-langa. Sadiya ta kwashe mata kaya daga kicin. Haka kuwa aka yi, Sadiya ta kwashe komai nata, don ita yanzu in banda kayan abinci, babu abin da ake bata a gida, shi ma ba isasshe ba. Yanzu ta lura Khalifa yana ganin dankali da kwan da ake soyawa, sai ta siya ta kai ta ajiye, su ma take soya musu, tunda Allah ya rufa mata asiri da sana'ar da take yi. Wanda wannan abu shine ya tsaye Minal a rai. Don ko buga gidan aka yi za a siya abu, ta ringa masifa kenan tana cewa ana katse mata barci. Yau lemon mango tun safe ake saya, haka yasa gaba ɗaya ma kayan sanyin suka ƙare, da yake tana da ƙanƙara kuma akwai nefa. Sai ta zauna ta haɗa wani tana zubawa a robobi. Gidan da aka buga ya saka ta yi magana, aka ce ‘yan nefa ne, bil ne muka kawo. Ta je ta karɓo. Yana jaddada mata idan ba a biya yau ba, gobe za su dawo su yanki. Za ta zauna sai Minal ta fito a gadarance, sanye take da baƙin wando da ya kama ta tirikwata, da farar riga, kai babu ɗan kwali. Sai wani kaɗa jiki take yi, tana fitowa ta ce, "Kawo wannan bil ɗin, tunda ba ɗakin ki zai shiga ba."
Tunda ma ke ai baki da bakin kwana a gidan nan. Sadiya ba ta ce komai ba, ta ba wa Khalifa ta ce kai mata. Haka ta karɓa ta shige ɗaki. Ko da ya dawo gidan suna zaune da daddare, ta yi fulo da cinyarsa ta ce, "Ga bil can 'yan NEPA sun kawo, sun ce gobe za su yanke in baka biya ba." Yi shiru ya ce, "Ni yau kasuwan nan ba ta yi kyau ba." Wani daɗi ta ji don an zo wajen da take fatan a zo. Sassauta murya ta yi cike da kisa ta ce, "Honey, ni kana bani mamaki. Ya za a ce kullum kai kake biyan NEPA?" Da mamaki ya ce, "Wa zai biya min?" Ta ce, "Sai kuke raba daidai da Sadiya. Ai ta fi kowa moran NEPA a gidan nan. Amma yanzu idan ka tunkare ta da magana ba lallai ta bada kuɗi ba. Kawai idan 'yan NEPA sun zo sai su yanke mata ɓangaren ta. In ya so nan gaba idan aka ce ta bayar ba za ta yi musu ba." Shiru yayi sai kuma ya miƙa mata hannu suka taɓa. Yana jin lalle shawarar ta yi daidai da ma'ana sai ya ce, "Wallahi ƙwaƙwalwarki tana aiki, ban taɓa wannan tunanin ba." Murmushin cin nasara ta yi. Da safe kafin ya fita ya bata kuɗin NEPA, ya ce idan sun dawo ta basu. Amma sai ya yanke wani kaso daga kuɗin. Ya ce ta ce su yanke ɓangaren Sadiya. Sadiya yau tunda almajirin da ya ɗauki kayan yake dawowa yana ƙarawa. Gashi daga unguwa ma sai zuwa ake yi, nan da nan ya ƙare tas. Ta zauna ta sake wani, ta jera a fridge. Ta gama zubawa kenan sai ta ji ana bugawa. Da aka yi magana aka ce ‘yan NEPA ne a kawo kuɗin wuta. Minal ta ɗauki kuɗin ta je da takardar ta basu, ta masa bayani, babu musu suka yanke ɓangaren Sadiya. Sadiya tana tsakar gidan tana jin ƙarar tebin Minal, kasancewar ta ƙure ƙara. Amma tana shiga falon ta sai ta ga ƙwayayenta ba su kawo ba. Ta duba ko ina ta ga babu NEPA. Ta ƙara fitowa ta cigaba da jin ƙarar TV a ɗakin Minal. A nan take ta fara tambayar kanta ya haka. Aliya. Amatullahi ce take mata alama da ido, alama ta amince. A take ta shiga kaɗawa bokan ya kai. Sai kuma suka tambaye ta kuɗin aikin. Ta ce sai sun kawo cokalin an yi aikin tukunna. A tsorace suka baro wajen suna tafiya suka fito daga sarƙoƙin dajin suka zo bakin titi. Sun daɗe suna tsaye suna tattaunawa. Amatullahi na faɗa wa Aliya kawai daga nan ta wuce gidan Jidda ta san duk yadda za ta yi ta ɗauko cokalin. Tunda gobe dole su dawo su kawo bokanya cokalin. Bayan sun sauka a motar suka shiga Napep, kowa daban ta shiga tunda Amatullahi gidansa za ta tafi, ita kuma gidan Jidda. A ƙofar gidan Jidda Napep ya sauke ta, ta fito ta bashi kuɗin. Tana lissafin saura kaɗan kuɗin nata ya kusa ƙarewa. Gashi bata san ma da me za ta biya bokanya kuɗin aikin ba. Duk da bata san nawa ne kuɗin ba, sai dai ta san za ta yi ƙaryar da za ta yi ta ɓamɓar kuɗin aikin a jikin Jidda. Tunda ita ce mai kuɗi, ita kuma Allah ya tauye mata nata samu. Sannan shi ma mijin faƙara'u ne. Tana tsaye gaban tangame man gate ɗin tana ƙarewa gidan kallo, ranta yana ƙuna. Tana iya tsoron da za ta tare a cikin gida. Ƙarar tsohuwar wayar ta ne dawo da ita daga tunanin, ganin sunan Kasim ta doka wani uban tsaki. A zuciyarta tana faɗin, dan ana ci uban shegen naci. Ko me zai bani? Zai kafa min kira? Ta faɗa, sai dai kiran yana dab da tsinkewa ta ɗaga, tana karawa a kunnenta. Ta ji wucin iskarsa ya busa yana faɗin, "Aliya sarauniya ta." Wani ɗaci ta ci a zuciyarta, tana galla masa rara tamkar yana ganin ta. Sai kuma kamar an mata dole ta ce, "Mm." Ya ce, "Fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Baki koma gida ba?" Ya tambaya yana sauraron amsar ta. Dan jim dai sai kuma ta ce, "Eh, dama ai ban jima da fita ba. Kuma Amatullahi ce ta ɓata mana lokaci. Yanzu ma ko asibitin ba mu ƙarasa ba." Fatan alkhairi ya mata yana faɗa mata yadda ya kewata. Baki ta taɓi a zuciyarta tana rai shi aka bari da yawo da zance. Don ita yanzu tana nan tana yaƙin yadda za ta samu wa kanta kyakkyawar rayuwa. Ƙaramar ƙofar gate ɗin ta tura sai ta ji a rufe gam. Hakan ya saka ta yi knocking. Mai gadi da yake zaune akan benci yana ɗan gyangyaɗi ya taso ya buɗe mata. Tunda lokacin ƙarfe 1 saura. Yana ganin ta amma bai bata hanya ba. Sai ya tare ta da tambayar, "Baiwa Allah, wa kike nema?" Maimakon Aliya ta bashi amsa, sai ta shiga ƙarewa kanta kallo. Tana duba ko akwai wani waje da ya gani wanda ta yi kama da mai neman taimako da har zai jefe ta da wannan tambayar. Cike da gadara ta ce, "Matsa min wuce, ko ka ɗauka irin mutanen da suke neman taimako ne? Ai ba muka kama da allazi wahidin ba." Ta faɗa tana neman bangaje shi. Ya ƙara tare ƙofar yana cewa, shi akan aikinsa yake. Nan ta shiga ɗaga murya tana faɗin gidan ‘'yar uwarta ne. Shi dai bai kula ta ba, ya fito da waya aljihunsa ya kira Jidda yana faɗin, "Hajiya, akwai wata baƙuwa a waje tana cewa sai ta shigo. Kina da baƙuwa ne? Ta ce ‘yar uwarki ce." Jidda da take kicin ta ɗan yi jim sai ta ce, "A'a, amma ka barta ta shigo." Cike da girmamawa ya amsa. Matsa mata yi ta wuce. Tana faman faɗin da bai matsa ta shiga ba da sai ya rasa aikinsa. Knocking ƙofar ta yi, jim kaɗan Saude mai taya ta aiki ta zo ta buɗe. Dama tare suke da Jidda a kicin tana taya ta aiki. Buɗe mata ƙofar ta yi tana mata sannu da zuwa. Aliya ko amsa ba ta yi ba ta wuce cikin babban falon, inda tana shiga wani ƙamshi mai daɗin gaske bebe mata hanci.
Fitowar Jidda ta hango Aliya a tsakiyar falon. Da sauri ta ƙara so fuska cike da fara'a, bakinta ya ƙira kuwa. Aliya kuma ganin Jidda ta yi ‘'yar ƙiba ta murmure. Ga wani kyau da fata ta yi, tamkar wacce take rayuwa a ƙasar waje. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya cika mata ciki. Tana tunanin da yanzu ita ce a wannan daular. Ita ce ta yi kumari ta warware. Dan ni abin da ya san mata a zuciya ta yi, domin ta san wannan damar tana tab da zuwa gare ta. Ta kusa ta shiga tsakanin ma'auratan biyu, wato ta zo ta kafa ta fada a birnin zuciyar Ibrahim, ba tare da wani ya kawo mata cikas ba. Oyoyo Aliya, shi ne ma ko sanarwa? Ta faɗa tana ƙarasowa suka zauna a kujera a tare. Aliya sai yaƙi take yi, don ita zuciyarta cike take da yadda za ta ɗauki cokali. Tana yar dariya ta ce, "Yanzu dan zan zo ganin ‘yar uwata jini na sai na sanar da ita? Ai da ma na ce bari na zo, tunda ke har yanzu kin gagara zuwa. Na ce wataƙila ku masu kuɗi ba kwa ziyartar gidan talakawa." Jidda tana mata ‘yar hararar wasa ta ce, "Haba dai, wannan wace irin magana ce? Dama ranar Juma'an nan nake cewa zan je gida in gaishe su, sai na ratsa a gidanki. Daga nan sai na je gidan su Ibrahim na gaishe da ita." Ta faɗa tana kallanta. Nan suka shiga hira, Jidda tana jin kamar ta goya ta saboda daɗin da ta ji. Saude ce ta zo da sallama ɗauke da plate wanda yake ɗauke da lemon roba guda biyu da ruwan roba guda ɗaya masu sanyi. Sai kofi ta zo ta durƙusa ta ajiye a gabanta. Tana ƙara gaishe ta. Amsawa ta yi hankalinta akan Jidda, tana ta ƙare mata kallo. Tamkar dai ba wannan Jidda wulakantacciya ba a wajensu. Amma yanzu gashi ta sami ‘yanci, ‘yancin mami lasisi. Lemon ta tsiyaya mata, ta miƙa mata da hannu biyu kafin ta tashi ta bar wajen. Jidda ta ce, "Saude, ki goge kan kuka gas ɗin nan idan wajen ya huce, sannan ki kwaso kwanukan ki jera akan dining." Cike da ladabi ta amsa, ran Aliya yana ƙuna, wai yau Jidda ce da mai aiki. Bayan a gida ita ce baiwa gidansu. Lalle wannan Bahaushe yake kira rana ɗaya Allah kan yi bature. Suna hira inda Jidda take tambayar Kasim, wani ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyarta. Ita ba dan larura ba ta tsana a kira sunan Kasim ma. Ita ma ta daure ta tambaye ta Ibrahim. Kafin ta ba ta amsa, wai Jidda da take kan ɗaya daga cikin kujerun ta shiga ringin. Tashi ta tafi za ta ɗauko, gaba ɗaya idanun Aliya a kanta. Tana ganin yadda doguwar rigar tsatsan leshin ya kama ta daga baya, tamkar dama a jikinta aka yi ɗinkin. Tana murmushi ta amsa wayar. Aliya tana jin yanayin yadda suke yin wayar cike da kulawa, ta gane da Ibrahim take magana. Sai bayan sun kammala wayar ta ce, "Kin gan shi ma ɗan halak, shine ya kira na ai, yana ofis." Da rantsa idanu Aliya ta yi ta buɗe, tana tunanin yanzu shi yana can a ofis cikin AC. Ita kuma nata mijin yana can cikin rana a kasuwa yana fafutuka. Sun jima suna ɗan taɓa hira, ita dai Saude ta koma ɓangaren su na 'yan aiki, inda suke tare da wata dattijuwa kakarta mai suna Baba Kulwa. Kiran sallah ya saka Jidda ta ce su je su yi sallah. Bedroom ɗin da aka ajiye ta ranar da aka kawo ta suka shiga. Aliya ta shiga ban ɗaki, ita kuma ta fito ta hau sama. Jim kaɗan ta dawo ta tarar tana sallah. Ita ma alwala ta zo ta kabbar sallah. Bayan ta idar suka fito, ta kawo masa abinci. Suna cikin ci Ibrahim da ya taho daga ofis ya da wuri, kasancewar kansa yana ciwo bai faɗa mata ba. Sai ya taho don baya so ta tada hankalinta. Da sallama ya shigo, gaban Aliya ya buga da ƙarfi. Jidda kuma ganinsa yanzu ya saka ta gane akwai damuwa, musamman da ta kalli yanayinsa. Cokalin hannun da ta ajiye, ta miƙe tsam. Aliya kuma ta gaishe da shi fuska babu walwala. Ya amsa kawai, sai take ganin kamar dai ya gane ita ce take kiransa, ko kuma ya san ƙuduranta. Da sanyin jiki Jidda ta nufe shi, yana kallon yadda yanayinta ya sauya. Da idanunta ta shiga isar da saƙon tambayarsa dawowarsa a wannan lokacin. Amma maimakon ya farta mata komai, sai kawai ya langwabar da kai gefe yana lamshe kyawawan idanunsa da suka ɗan kaɗa suka yi ja. Tana ƙarasuwa sai ta karɓi jakarsa ta ofis ɗin. Amma shi ba wannan tallafin ya fi buƙata ba. Ya fi son jin fatar jikinta a jikinsa ko ya ji sassauci. Dan ya yi amanna Jidda wani tsagi ne na jikinsa. Yana ji a jikinsa tabbas idan babu Jidda ba zai iya rayuwa ba. Ko da ya rayun zai rayuwa ne irin da akwai ruhi amma gangan jiki kamar gawa. Hannunsa ya kai rungumo ta jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Hannunta ta sakala a bayansa suka shiga takawa a hankali. Don ita ta na har yanayinta ya sauya. Ta fara jin ta tamkar mara lafiya. Ita da take ji ana cewa idan ɗa ba shi da lafiya mahaifiyarsa tana jin jikinta tamkar mara lafiya. Wani lokacin ma tare ake yin jinyar da uwa da ɗan. Ashe dai gaske ne. Tun daga shi ita ma da yawan mijinta ba shi da lafiya har ta ji nata jikin ya amsa. Aliya kuma sai suka zame mata TV dan sai ta zama tamkar mutum mutumi a wajen. Tamkar ma dai ba san da ita a wajen ba. Suna riƙe da juna suka fara haurawa sama. Aliya ta kafe su da idanu har suka ɓace wa ganinta. Wani haushi ya cika mata zuciya. Tana tunanin da yanzu ita ce wannan kyakkyawan yake gwada wannan soyayyar. Wannan a gaban mutane ma yana wa matarsa haka. Ina ga in sun keɓe a ɗaki ɗaya. Ta san ai sai dai a kira matarsa ‘yar gata. Dan aka ta fahimci tsantsar kulawa ce da soyayya. Da nan nauyi ajiye zuciyar da ta sauke ta dawo hayyacinta tana sakin wani tsaki a fili. Duk da daɗin abincin da take ci, a take ta ji ya zame mata maɗaci.
A fili ta furta, "Zan farraka ku nan ba da daɗewa ba. Dole za ku rabu, ni kuma in gina fadata." Ta faɗa a fili tana tunanin tashi ta abin da ya kawo ta gida. Amma kuma tana tunanin ya za a yi ta gane cokalin. Ƙarawai ta ne ya katse mata tunanin da take yi, tana dubawa ta ga Umma. Ɗagawa ta tana ɗan waiwayawa, ta ga tabbas babu kowa. Dama wanda ‘yar aikin take ji. Tana karawa a kunna ta ce, "Hello Umma." Umma ta ce, "Aliya, ke kaɗai ce?" Aliya ta ce, "Eh Umma, amma ban koma gida ba." Umma ta ce, "Ayyo, dama ina son jin kanin labari ne. To na tambaya cewa ke kaɗai ce? Dan ka in ji kowanne mata mazan yana kusa." Wani takaici ne ya tarnike ta da akan bace sunan mijinta, tana sassauta murya ta ce, "Umma, ina gidan Jidda, zan kira ki." Umma da mamaki ta gama ɗarsawa a zuciya, na tambaya kanta me ya kai ta gidan Jiddar. Sai dai tunda ta ce tana can babu damar tambaya, sai ta fara yar dariyar yaƙi. Wacce ta soyayya ƙarya ce ta ce, "Kuma yanzu Aliya kina gidan yar tawa shine kike sanya baki haɗa mu a waya ba? Masu ba ni ita." Aliya ta ce, "Hmm. Umma ba ta kusa fa, sun haye sama ita da mijinta." Umma ta ce, "Aikin banza da wufi. Idan tusa tana hura wuta ai za mu gani." Tana faɗa haka ta kashe wayar, tana tunanin dole a samu maƙarƙashiyar da za a yanke wa Jidda jin daɗin da take ciki. Domin ita Umma saboda hasada mugun ciwo, ko gidan Jidda ba ta taɓa taka ƙafarta ba. Tana ta faɗa wai manya ba su fiye zuwa gidan yara ba sai da dalili. Tana ajiye wayar ta tashi tsaye, gabanta yana faɗuwa. Za ta tafi neman cokali, hanyar kicin ɗin ta kama, har ta tafi ta dawo jin ƙarar wayarta. Ta ɗauka ma Umma ce, sai ta ga sunan Amatullahi, ta ɗaga. Amatullahi ta ce, "Ƙawata, ya ake ciki ne? Allah ya sa da aikin gama ya gama." Aliya ta ce, "Ina nan yanzu na samu dama zan je in duba." "To me kike jira? Ko sai ki rasa damar da kika samu?" Aliya ta ce, "Ni wallahi tunani na ma wanne ne cokalin?" Amatullahi ta ce, "Dalla malama ki ya aiki da hankali da tunaninki." Tana faɗa haka ta katse wayar. Ita kuma ta ajiye ta nufi kicin ɗin da sauri, sai kuma ta dakata ta wajen dining ɗin. Sai ku ta ga gaba ɗaya kayan abinci ne, ba ajiye plate da cokula ba. Tsaki ta yi, ta je ta tura kicin ɗin. Wani ƙamshin girki da bai gama barin kicin ɗin ba ne ya ziyarci hancinta. Amma ba wannan ne a gabanta ba, sai ta shiga ga idanu. Manyan kwanduna ne ga sunan da dankali da doya iya ganinta, komai gashi nan a wadace. Banda ma ita ai babu wani abin da zai bata mamaki, domin gidan dukiya ta zo. Me za ta gani? Wai ma kamar abin banza gashi nan kiret kiret. Ita ko tunda ta gargaje na amarci, in sai ranar da ya gana da kuɗi ya siyo guda biyu. Wasu manyan robobin spices da curry masu ɗauke da sunan Maman Afra Spices ta gani jere da nau'ikan abubuwan da ta tabbatar duk kayan girki ne. Baki ta taje inda ta ga cokulan, ta fara tunanin wanne za ta ɗauka, kar ta ɗauki wanda ba nasa ba a samu matsala. Babu zato da tsammani ta ji an turo ƙofar, wanda hakan ya saka ta tsorata sosai, hanta cikinta ta kaɗa. Sai ta ga wannan 'yar aikin ce da ta ji an kira da Saude. Ciki da girmamawa ta ce, "Ayya, ban san kina ciki ba, shi ya saka ban nemi izini ba." Kallon ƙasƙanci Aliya ta jefe ta da shi. Ita Saude tana mamakin matar tunda ta san Jidda ba ta wulaƙanta su, tamkar ma ba 'yan aiki ba. Amma ita wannan sai hararta take yi. Fridge ɗin kicin ɗin ta buɗe, ta ɗauko ruwan roba guda biyu, ta rufe. Har ta je bakin ƙofa sai Aliya ta ce, "Ina za ki kai ruwan, ko kin ga bata nan za ki sata?" Saude ta ce, "Sha za mu yi fa." Aliya ta ce, "Lallai, samun wuri. Har ruwan roba kuke sha?" Saude ta ce, "Anti Jidda ta ce ba ta yi mana shamaki da duk wani abu ba." Tana faɗa haka ta juya ta bai kicin ɗin. Jidda ko da suka shiga ɗakin ta ajiye jakar akan ƙaramar lokar gefen gadon. Bayan ta taimaka masa ya zauna. Yana dafe kai, da sai tausayinsa ya kama ta. Cike da kulawa ta ce, "Kanka ne yake ciwo?" Kai ya gyaɗa mata. Taimaka masa ta yi kwanta, bayan ta ja masa filan ya kwanta, sai ta shige masa addu'a. Bayan ta yi masa cikin sanyi murya mai cike da nuna kulawa da kuma damuwa da wanda ake yi wa magana da muryar. Ta ce, "Mu tafi a kai ka asibiti, ina direban ne?" Da kire mata magana ta hanyar faɗin, "Ba sai na je asibiti ba. Direban na aike shi a bakin gate ma na ce ya ajiye ni." Ta ce, "To ba ga direbobi a gidan ba?" Ya ce, "Ki bar batun asibitin nan." Ta rusar da kai kamar za ta yi kuka ta ce, "To a kira likita ko in kira Momi sai ta faɗa wa Daddy." Maimakon ya bata amsa sai ya saka hannunsa ya riƙe dantsan hannunta kawai. Ya mai da idanunsa ya rufe yana faɗin, "Ki bani magani, bana son kowa ya sani. Idan na sha magani na samu bacci zai daina." Shiru dai tana bin kyakkyawar fuskarsa da kallo, inda zara-zaran gashin idanun da suka ƙawata idanun suka ƙara masa kyau, sai kuma inda fuskar ta yi fayau da ita. Tana cikin kallon ta ji cike da kulawa ya ce, "Kar ki saka damuwa a ranki, kin ji Jiddana?" Idanunta ta limshe ta buɗe ta ce, "Ita damuwar da kanta ta san ta cancanci na saka ta a raina, domin da kanta ta ziyarce ni tun a kallon farko da idanuwa na suka maka. A inda ƙwaƙwalwa ta harba saƙon kana cikin damuwa, tun a lokacin gabbai na suka yi sanyi, yanayin jikina ya sauya." Furucin da ta yi ya tabbatar da sun zama hanta da jini shi da ita, don shi ma ne yake faruwa da shi idan ya ganta a damuwa. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.